A shi nan hada da dare ne wa talaka aiki, baɗi ba rai amfanin ta ka shiga aljanna, in kana aljanna ina ruwanka da baɗin baɗin me?
Amma idan kura ta ce ta tuba, amma kuma tana wa tumaki murmushi, me ya kamata tumakin su yi?
A ɗaura kurar a sallami tumakan su bargon. Ba haka ban anjima za ta yi ta'adi muguwar banza mai ruwan tsiya.
Wato kana ga 'yan Najeriya samun sauƙin sada musu da tallafin mai, kawai su yi amfani da ƙuri'a su kayar da Tinubu su kada APC ko?
ba ta da gaskiya. Duk abin da ya bada baya ka bashi ya bada baya, Allah shine zamani. Mu muka cire da ko mu za mu cire. Shi kansa Tinubu ya ce to bana da shi za a yi, yana nan to ya je Argungun. To a nan kaga duk soyayya arewa ne fa, Kabiru.
Yanzu a jihar Kebbin da ke fama da tsaro a ce ana wani biki, sun gama warkewa daga waccan matsala kenan?
Kaga bikin magaji baya hana na magaji yayi. Ai saboda mutanen banza haka za a daina biki ba, Kabiru. Kuma ita duniyar nan duk yadda zaka je ka dawo da ma ai sai ka bar nagari ka bar na banza a rayi, ba yadda zaka yi.
Amma a jihar Kebbin an ce ba su yi maraba ba ai.
Wa ya gaya maka? Duk wannan jama'a da suka taru suna sai Tinubu, sai Tinubu.
An ce sojojin haya ne da abin ku kuka zo da su za ku koma.
Shi ne ba su maraba ba? Au, da su muka zo?
Eh, da su za ku koma.
Allah ya mana arzikin jama'a. Sai mu je ko ina da kayan mu.
Ai tun da kun tanaji dala ta turawa ai za ku ga mutane, amma ranar zaɓe ne ƙuri'a ko oho.
Ai Kabiru, ba mai ƙaunar wahala sai dan wahala. Ka san wani ko aljanna ka buɗe masa wallahi ba zai shiga ba.
Ai na baba.
Gidansa zai koma gidan wuta. Allah kuwa. Ai da dama mutane suna nan da kafe wasu ta tsiya. Ya za ka yi da bujerere, ya za ka yi da kangararre bayan Allah ne abinsa, Kabiru.
Idan akuya ta manta da hanyar gida, ina ne ƙarshen ta?
Ƙarshen ta daji za ta. An tabar gida ba daji take yi ba.
A ce shugaban ƙasa ya waye gari yana ajiye abubuwan da ya kamata a yi ana tafiya kallon bukukuwa, wannan ba na ƙasa bane a gare ku?
A shi nishaɗi wani abu ne, kwantar da hankalin al'umma ne, da al'ada da biki na al'ada. Ai yana ƙara tuna mutum rayuwarsa cewa ashe ma ana so na. Baka ji abin da maraya ya ce ba ne?
Ya maraya ya ce na baba?
Ai maraya ne ya game da mai jin kai, ya bashi yadi, ya bashi kuɗin ɗinki, ya bashi takalmi, ya bashi hula, ya ce kai ma da sallah ka sa kayanka. Ya ce Allah sarki, ashe babana bai mutu ba, in ji maraya.
Za ku ji cewa batun bulin bituwa da bilicin na kalaman ɓatanci da ake yama ɗiɗi na cewa shugaba Tinubu baya kishin arewa. Garba Kore ya ce yau da gobe gaskiya tana bayyana, wanda ya ce yanzu haka shugaban ƙasar yana jihar Kebbi wajen bikin kamun kifin Argungu. Ya yi gungun gangamin ayari domin taya al'ummar jihar Kebbi murna a wannan tsari.
Tinubu na gani a arewa ya zo ruwan Argungun ko? Ka san shi wannan ruwa ne mai albarka, shi yawanci shi ne yake nuna an zo tsakiyar rani. Idan aka samu wannan ruwa ya ƙasa, to dakaranmu na arewa 'yan gargajiyar su akan shiga a ɗebo albarkacin ciki a shigo da shi sama, a fito da shi sama domin mutane su mora. Za ka ga kifi kamar mutum, ka ga kifi kamar ɗan saniya. Shi kansa Tinubu ya ce to bana da shi za a yi, yana nan to ya je Argungun. To a nan ka ga duk soyayya arewa ne fa, Kabiru.
Wanda ya dogara da gajimare, ruwan hawaye ne zai wanke masa fuska fa aka ce.
Da ya dogara daga gajimare shashasha ne.
Yanzu a jihar Kebbin da ke fama da tsaro a ce ana wani biki, sun gama warkewa daga waccan matsala kenan?
Kaga bikin magaji baya hana na magaji yayi. Ai saboda mutanen banza haka za a daina biki ba, Kabiru. Kuma ita duniyar nan duk yadda zaka je ka dawo da ma ai sai ka bar nagari ka bar na banza a rayi, ba yadda zaka yi. Allah ne yi su kuma jarrabawa ce ai ko?
Amma a jihar Kebbin an ce ba su yi maraba ba ai.
Wa ya gaya maka? Duk wannan jama'a da suka taru suna sai Tinubu, sai Tinubu.
An ce sojojin haya ne da abin ku kuka zo da su za ku koma.
Shi ne ba su maraba ba? Au, da su muka zo?
Eh, da su za ku koma.
Allah ya mana arzikin jama'a. Sai mu je ko ina da kayan mu.
Ai tun da kun tanaji dala ta turawa ai za ku ga mutane, amma ranar zaɓe ne ƙuri'a ko oho.
Ai Kabiru, ba mai ƙaunar wahala sai dan wahala. Ka san wani ko aljanna ka buɗe masa wallahi ba zai shiga ba.
Ai na baba.
Gidansa zai koma gidan wuta. Allah kuwa. Ai da dama mutane suna nan da kafe wasu ta tsiya. Ya za ka yi da bujerere, ya za ka yi da kangararre bayan Allah ne abinsa, Kabiru.
Idan akuya ta manta da hanyar gida, ina ne ƙarshen ta?
Ƙarshen ta daji za ta. An tabar gida ba daji take yi ba.
A ce shugaban ƙasa ya waye gari yana ajiye abubuwan da ya kamata a yi ana tafiya kallon bukukuwa, wannan ba na ƙasa bane a gare ku?
A shi nishaɗi wani abu ne, kwantar da hankalin al'umma ne.
Ƙasa ba zaman lafiya ina nishaɗi, Alhaji Garba?
Da daɗi ba daɗi fa haka ake rayuwa. Ka gane?
Na'am.
Duk yadda duniya ta kai da lafiya, wani gun ana sutura, wani gun ana biki, wani gun ana suna. Duk yadda ta kai da lafiya ba za ka hana wannan ba. Ba za a hana mutuwa ba, ba za a hana haihuwa ba. Ko za a hana?
Wanda ya sai rawani da bashi, a iska kaɗai ke iya girmama shi.
To ai komai ma za ka iya saya da bashi, dan bashi da sura ne. Bai haramta ba, bai zama laifi ba. Su kuma mutane abin da suke so kullum su ga shugabansu, ko dai a hoto ko a sarari.
Kai a tunanin ku da kifin Argungun za ku kawo da hankalin mutanen Kebbi sake ba ku ƙuri'a kenan?
To abagun kifin aka je, bugun al'ada aka je, da al'ada da biki na al'ada ai yana ƙara tuna mutum rayuwarsa Cewa ashe ma ana so na. Baka ji abin da maraya ya ce ba ne?
Ya maraya ya ce na baba?
Ai maraya ne ya game da mai jin kai, ya bashi yadi, ya bashi kuɗin ɗinki, ya bashi takalmi, ya bashi hula, ya ce kai ma da sallah ka sa kayanka. Ya ce Allah sarki, ashe babana bai mutu ba, in ji maraya. To su yanzu wannan su ma ai karramawa ce. Idan aka ce ga shugabansu ya zo guri, wanda zai kamo karfafa ya ga ya kamo ɓarya saboda
Alhaji Garba, amma idan kura ta alheri, wane ne shaida?
In kura ta mai wanda taiwa, wanda taiwa ne zai bada shaida. In kura ta yi alkhairi, wanda taiwa shi zai bada labari, ya ce na ga alkhairin kura.
To ku gama da abin da za ku yi a jihar Kebbi, ƙuri'an Najeriya ma ba ta tare da ku, domin Malam Nasiru El Rufa'i ya sake kwance muku kura.
Oh.
Ya ce ya saurari kiran da aka bayar da umarni a kama shi bayan kutsan wayar Malam Nuhu Ribadu, in ji shi Malam Nasiru El Rufa'i kenan.
To Allah wadan mai kutse. Allah wadan kutse. Kaga na gaya maka jiya na ce min riqiya ko?
Eh.
To bayan kutsen ma sai ya faɗi wani abu. Kan aman. Ai tun da ya fara wannan surutun ba a dakatar da shi ba, wallahi ba zai daina ba. Ka ganye nan zace yake kamar an sa mar wutar walda aka. To waya ana gaskiya ta bayyana? Waya ana ta bayyana? Mun ce kar gaskiya ta bayyana ne? Za ta bayyana ko dai a kansu ko a kanmu, ko a kanmu ko a kansu. Ai babu laifi bayyana gaskiya.
Ka ga dai irin abin nan, idan shiru ya shafe shaci faɗi, shaida ta shige shinge, shi kenan magana ta ƙare.
Jita-jita zancen banza, jita-jita zancen wofi. Ai mai neman ka da shari ya dinga kakalo laifinka kenan.
Alhaji Garba, ka ga dai ashe zancen da yake ya tabbata, ga daga inda ake sa a kama 'yan adawa.
To wannan zance ne da kake jin daɗin sa. Mu abin da zamu ci, Allah shirye shi. Duk abin da yake damunsa Allah ya yaye masa. Ita ko duniyar nan daman da zargi aka so mata, da zargi za a kare ta.
Ya ce a ta zargin Kwankwaso da ake yi da sa mai takunkumi a ƙasa Amurka, gwamnatin Tinubu ke da hannu a wannan balahira.
To ai na gaya ma yanzu shi ko mutuwa zai da Tinubu zai cika. Tinubu, Tinubu da shi zai cika. Allah ya sauwaƙe. Eh, ai baka iya gaba ba sai ta halaka ka.
Sannan kuma ya ce batun batan Dadiya a tuhumi Ganduje, domin dai Dadiya ɗan Kwankwasiya ne, bai da hannu a ciki.
A duk wanda yake APC ba zai tsallake sharin yan Rufa'i ba, kowaye. Wanda yake APC. Eh, shi babban laifin ka kan APC. In dai za ka yi APC ka kaunaci Tinubu, ka kaunaci gwamnatin tarayya, ka kaunaci a zauna lafiya, to yan Rufa'i zai nemo laifin ka. Kowaye kai. Eh, ka daina daka wannan jita-jitan banza.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Ba. To bismillah.
Idan gajimaren gari ya girgiza gini, a ganin ka laifin magini ne ko laifin waye?
Allah ne yake da iko, su zai girgiza kowa kuma ya bar kowa kalau. Ni zan ja da Allah ne?
Daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kuka da fatan a dawo da tallafin man fetur saboda halin kuncin da kuka jefa, sai ga gwamnan Nasarawa ya ce ko kaɗan ba sa goyon bayan a dawo da wannan tallafi. Ya ka kalli kalamansa? Ya ce ya ƙunshi ba ruwansa, duk wanda zai mutu ya mutu, Allah ya ji kan mai ƙara kwana kenan.
Yana da gaskiya, giran ɗinsa ne ya cika kuma ne wa mutanen garin su aiki. Lokacin tallafi ko masu tanka ne kawai suke karɓa. Ba a zuwa ƙauye, ba a zuwa birni a kai sako. Yanzu kuma shi a matsayinsa na gwamna ya ga ine wa mutanensa aiki, ba gudu ba ja ba da, kuma ya ciwo jiharsa bashi ba, ya kuma biya bashin baya. Ai gwamna ya faɗi gaskiya, kowane gwamna ma ya kamata ya fito ya faɗi wannan.
Alhaji Garba, ta tabbata gwamnonin nan tausayinsu da sauƙi kenan?
Kamar yaya ba su aiki ne? Ka je ka zaga jihohin kowanne man ka gani. Gashi nan hadda da dare ne wa talaka aiki. Baɗi ba rai amfanin ta ka shiga aljanna, in kana aljanna ina ruwanka da baɗin baɗin me?
Amma idan kura ta ce ta tuba, amma kuma tana wa tumaki murmushi, me ya kamata tumakin su yi?
A ɗaura kurar a sallami tumakan su farkon. Ba haka ban anjima za ta yi ta'adi, muguwar banza mai ruwan tsiya.
Wato kana ga 'yan Najeriya samun sauƙin sada musu da tallafin mai, kawai su yi amfani da ƙuri'a su kayar da Tinubu, su kada APC ko?
ba ta da gaskiya wannan. Duk abin da ya bada baya ka bashi ya bada baya. Allah shine zamani. Mu muka cire da ko mu za mu cire?
A ciwo yana nufin tunda ba a jikinka yake ba, Alhaji Garba, a tafi haka?
A'a, duk mai ciwo Allah ya bashi lafiya, kar kai mun kazafi. Ni abin da nake roƙo, duk duniyar nan Allah ne yake juya ta, Allah ne yake canza ta, Allah ne yake sarrafa ta, Allah ne yake da ita, Allah ne zamani. Shi ne yake yi yake hanawa. Wa zai hana Allah ya yi? Waye zai hana? Wannan abin ma da kaga mun zo mun ruska na janye tallafin mai, ai ga alkhairin sa nan a jihohi. Dama an karasa wani abu, to kai haƙuri, zaka samu wani abu. Haka Allah ya faɗa.
Alhaji Garba, mu leƙa birnin jihar Katsina domin tsohon gwamna Malam Aminu Bello Masari ya magana.
Dattijan arziki Aminu Bello Masari.
Ya ce masu giggiwa da firita waɗanda suke fatan za su yi takara da Malam Dikko a matsayin gwamnan jihar Katsina a zaɓen da ke tafi, ba shakka gaba ɗaya 'yan koyo ne, ba san duhun garin ba.
Ai duk wanda aka tsine ba zai albarka ba. Kana ji?
Na'am.
Wanda kuma dai aka sa masa albarka ya gama nasara. Ai su Aminu Masari sun wayi duk kwaraɗa addu'a, sun ce Allah ya ma albarka Alhaji Dikko.
Alhaji Garba, na kawo ƙarfi ya fi ka girme ni, kakka manta da wannan magana.
Yau ƙarfin kaɗin banza an ka gama da Allah ana magana Allah ikonsa da ƙudurarsa ba su ne ƙarfi ba, Kabiru. In ban da Allah mai zai sa ka ga jarumi ya koma yana ku ɗaga ni ɗaga ni jama'a. Ai nesa in ta zo kusa sai dai ai haƙuri, Kabiru.
Zargin 'yan Najeriya tabbata, sun ce sun zaɓi tsintsiyar kwakwa, amma kafin tafiya ta nisa ta koma tsintsiyar laushi, da an ɗaga sai ta kai.
Ai mutanen Katsina sun shaida da tsintsiyar kwakwa, sun shaida, sun ce duk kwaraɗa kai tai Allah ya taimake ka duk kwaraɗa.
Kai ma ka
Aminu Bello Masari daman a ƙwarai kuwa, shi Aminu Bello Masari ba da ta ne masu yi wa kowa fatan alkhairi ba. In ka wa mutane fatan alkhairi, ai kai ma shi za a yi mako.
Ko dai so yake layarsa ta kyawun rufi na baba.
To ya yi laifi ne da yake jin tsoron a ce ina kaya? Mutumin da ya gama lafiya ya bai na mabiyansa lafiya lau, ce to gahi nan ku kula da amanar Katsina, kuma suka riƙe.
Na baba, na baba, duniya almara.
Abin da yake damun mutanen Katsina yanzu kangararru da Allah suke roƙo ya shirye su. Allah ka riya mana
To ko ba tsohon gwamna baba da ta Abdullahi Umar Ganduje.
Dattijan arziki mai dubin addini.
Jiya ya jagoranci buɗe masallacin Juma'a da ya gina kyauta a Bacirawa da ke nan Kano.
Aikinsa kenan, makaranta, masallaci. Ku je ku duba makabarta a gyara ta, a toshe ɗin kabari ya huje. Ganduje na kowa.
Amma ina wani ya turo saƙo ya ce kuɗin kasuwarsa ne.
To, kuɗin ma amma na me dai nasa ne ko? Ko ya zai je ya taba ba bashi ba. Ayan kuɗi zo hannunka ko ma ta yayi zo, ai naka ne ba na wani ba ne ko?
Ka halatta su a yi abin da ake so.
Kuma abin duk da kai da shi za a tambaye ka ya ka samu kuma ya ka batar. In ka samu ta fara hanya ka batar ta fara hanya ka huta, amma in ka samu ta fara hanya ka batar ta baka hanya ka yi asara ka bi.
Alhaji Garba, a sa jan biro a yi rubutu a kwashe arzikin ƙasa, a duk abin da ake so ba komai ba ne kenan.
Wannan zargi ne, ka kiyaye zargi, zargi mugun ne.
Ni fa yanzu ne nake jin fatawa a gurinka.
To da kake ai ba halatta maka haram ne ba, kar kai mun sharri ne. Ni abin da na ga in mutum ya samu kayansa ya alkhairi sai ka gode masa ai ko.
Alhaji Garba, an ce da alama wa kai ma ka narke ka zama dan APC, halin ku ɗaya.
A to ni APC da manta wace mana, amma ko da kowa da ka gan shi ai da kaga me yana gudun alkhairi APC me yayi wani. Za a dinga musanyan hali. Kaga ana da kai ma arziki ne wannan shugabannin da kake kallo, mu muka san ƙoƙarin da suke iya ƙarfin su, kuma zargi mutuna ne, kowa ya koma gefe yan talauci da mai cewa ne ya ɗeba muku ina kaga kuɗin da aka ɗebe maka.
To wannan kan mu karkare da Kano ta Arewa.
Kuma garin Barau.
Yau an yi taron Kano ta Arewa na shugabanni da masu riƙe da mukamai a APC.
To.
Mai girma Sanata Barau ya ba ciyamomin Kano ta Arewa 13 mota sharan dalleliya, sannan mataimakan su gob guda 13, kansiloli kusan 141, kowanne an ba shi sabon babur.
Ɗauki iya motar nan guda 26 kenan a lissafin da kai. Allah sarki Barau. To ni bai sa baya son kuɗi ne mutumin nan. Yanzu dan girman Allah ba fa ya wata 5 bai wannan ba, baya wata 5. Wannan mutane wani irin zaɓe kuka dan Allah ko ba mu aran mutumin da ya santar. Ni wannan mutanen na Kano ta Arewa wai har da mai korafi ba yanzu. Mu Barau bai ba mu ba, na ga ya bai kowa ya hana mu, mu har yanzu muna jira Barau ne ya kada mu, Barau ne ya cire kaji dai wannan duniya da san zuciya ake. Allah ka
Ya ina matsayin ɗan takarar hotel kenan a wannan tsari?
San zuciya bacin zuciya, san zuciya bacin zuciya. Kaga kar ka cika zagin kilishi, wallahi mai tsire sai ya maka dariya wata rana. Kana ji?
Eh.
Da kaga kilishi ka kilishi jinjina ka wuce gun mai nakiya ka ɗebi
Na baba, na baba, duniya almara.
Ba Muna fatan alkhairi ga kowa a Najeriya.
Da mai za a rufe mana?
Allah ka taimaki shugabannin mu, ka ba mu sa'a ka san mu ta zauna.